Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Salamu alaikum. Amin. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ma ji sai ka ko ji daɗin zaman nan, ka gyara ko dan fasa mai shari'a. Ko yayi maka daidai haka. Yayi daidai mai shari'a, to babu laifi. Yayi daidai mai shari'a. To ai in dai ba matsawa ai shikenan. Alhamdulillah ma ji sai to bismillah ma na.
Na'am.
To me ka faɗa mana hadisi?
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Allah ya kai ne alaisani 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 Allahu akbar.
Akar makalla, akar makalla, akar makalla.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To an yanke hukuncin yan wuta jiya, kai shekaran jiya.
Ke mana. Eh, eh, kuma ai,
Jiya kuma an yanke hukuncin yan aljanna.
eh,
Kuma ga wani adafi an kuma yi.
ya yi ta
Allah ta'ala ya kai tahaddusi ba. Allah ta'ala ya ce wa zakur ka tuna mana ya rasulullahi ko kuma annan Muhammadu al-mu'mini bi man gaba.
sallallahu
Eh, abun ba da labari da gaibu. Ko kuma ka tuna ya Muhammadu iz ahadana wane mutum. Malamai in ba Allah ba iya haka, amma ya sai faɗa ba.
masu abu. Gaskiya.
Kaga shi kadai ne ba, amma ya zo da nunin ta'azima.
Shi a hazana ba.
Hafizin Qur'ani tashi koma can, koma can ba komai, koma ai saboda da mahaifinka ai ba komai ai. Ai a matsayin mahaifinka kake, kuma wayannan ma ai mahaifinka ne. Eh, ai da kyau haka, haka muke so. Ai addu'a mu ta Allah ya amsa. Da nace in ya zanto babu ni babu ko Allah ya ba mu mai halifa, ai haka ne.
Insha Allah.
In Allah ce ai kaga shi kadai ne. Allah ba shi da abokin tarayya. An to amma ai sai faɗa.
Ya ce a hazana
Ya ce a hazana kaji mun riƙa sai zo da nunin ta'azima na girmamawa.
mai abu jam'i ba.
Shi ne ba, shi kadai ne ba, amma saboda ya isa ya faɗa sai ce a hazana mun riƙa. To zaki ne da kansa. A to dan me yanzu ya isa mana?
Ya ya isa.
Dan me mu me aka ga mana duk a cikin mu na wanda ya tashi rantsuwa sai dai rantsa da girman Allah. Ko da manzon Allah shirya ba ta da kan ba. Man kana halif falyahlif billahi wa rasul. Idan mutum ya tashi rantsuwa ya rantse da girman Allah ko da manzon Allah shari'a ba ta da rantse ba. Amma kaga Allah ya yi rantsuwa da rana da wata. Allah ya yi rantsuwa da dare. Allah ya yi rantsuwa da rayuwar manzon Allah. Allah ya yi rantsuwa da maka, amma ya ce idan manzon Allah ya ci ko so bai hada ba. Ko wanda ya yi rantsuwa da maka.
Wa anta hillu wa anta hillu. Ya yi kyau. Eh.
Amma in ma ba magana in annabi ina ciki Allah ya ce na rantse da ita, amma baka ciki ba rantse da ita ba. Kuma ya ce watini wa zaitini. Allah ya rantse da almakulani abe baɗanci guda biyu da tini da zaitini da Allah ya rantsuwa da su. To yanzu in ba Allah ba iyaka sai Allah. To shi ne mai abu da awatsin wa sinin Allah ya rantsuwa da dutsen sinina. Duk wani wannan Allah ya ga dama zai abinsa, mai abu ne da abinsa.
Ya rantse da doki.
Ko to ka gani irin da doki ba mai tafi ku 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 wal adiyati da ba to ka gani.
Wal adiyat.
Ai mai da mai ta ku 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 mai ta da wuta da Allah ya rantsuwa da su.
Eh mana.
To duk abin da to da safiya kuma to ka gani.
Ya rantse da asuba.
To duk abin da Allah ya so ya rantse jama'a yanzu ku gane jama'a.
Na.
Ko munan Allah ya baka abu. In ka ga dama abin da za ka yi kai sai ka yi. Ko ba ka yake ba ne ne?
Haka yi.
Eh, waye ya baka ikon? Ku ce Allah.
Allah, Allah, Allah ta'ala.
To shi kenan, shi kenan ma wannan misali ne. Yanzu gashi tafsirin Alƙur'ani muke.
Na.
Wani yanzu in za ka kashe shi menene ma aka faɗa nan ba zai iya faɗa ba. Amma gashi mu Allah ya hore mana abu me isa ƙudurarsa da iradarsa. Saboda ya ba mu a nan yankin sa dama shi ne al'alimu. Shi ne masanin ko? To iba mu aro, iba mu aro, ya ba mu aro lalle lalle me ka je ka iya ɗauka limamin zawiya ba gashi nan kuma ya sa ka je zai hoto sosai eh da limamin Allah eh da limamin zawiya da hafizin Qur'ani an gane ga ya hafizin na mai a ba shi ma ya yi daidai a ai ba a ba ko mai hafizin Alqur'ani ne da malami eh ko ma ga kuma hafizin Alqur'ani dan uwansa eh ko ban ce ko jama'a To.
Na. Ba zai fahimta ba.
To.
In wani ne ba zai
To ba zai fahimta ba. To amma da ike Allah ya yarda Allah ba mu aran yankin.
Na.
Gashi yanzu muna faɗar abin da Qur'ani ya ƙunsa. To wannan shine al'alimu Allah kenan saboda ya ga dama ya hore mana shi yasa yanzu muke faɗan wannan.
Da ƙudurarsa ne da iradarsa. To shikenan, shi yasa dama yankin nan guda uku mulki abu ne na Allah. Duk wanda ka gani malami to yanki ne Allah ya bashi, al'alimu Allah kenan. Idan malami ya aiki da iliminsa har ya shirya da bayan Allah, to ba shi da wani sakamako sai shiga gidan aljanna. Idan kuma malami bai aiki da iliminsa ba, kuma ya cuci bayan Allah, ya zo ya kawo wata fitina a cikin wani abu, wato ba shi da sakamako sai shiga gidan wuta. Domin in dai mutum malami ne shi, duk wani wanda ya zo da wani tashi hankalinsa, malami ya iya da kowane irin mutum. Karatu bai taɓa yarda da tashi hankali ba. Duk wanda in ka ji ana rigima, an ce an shafa abu ya shafa addinin musulunci, ka ji ana rigima ce ne ƙarya suke yi, ba addinin musulunci shafa ba. An sau hanya. Idan addinin musulunci shafa sai a ce ina alkur'ani da hadisin manzon Allah. Fahimta na za a fi she ya kyau hafizin qur'ani aljiban Allah farduhu ila Allah ba kaka yake saka ku juya da shi a gurin Allah. Wanne ne gurin Allah? Alkur'ani. Ba abin da ba ci alkur'ani.
Na'am.
Wa ila ne rasuli ko wani rasuli kuma ga manzansa shine hadisin manzan Allah. To dole duk rigimar da ta zo ta cikin addinin musulunci za a samu a cikin alkur'ani ko hadisin annabi. To saboda haka kuka gani malami in ya tsaya ya aiki da abin da Allah ya bashi, Allah ya bashi rayuwa mai kyau, kuma in mutu ya samu rayuwa mai kyau, shine shiga gidan aljanna, wanda duk kokon da muke kenan. Dan akwai abubuwa ne fata yana cewa hifzin da'a ta ashaddu min fi'liha. Aikata da'a ya fi daga kiyaye ta. Lokaci kaɗan sai ka yi shekara da shekaru kana yin abu, amma lokaci kaɗan sai ka zo kai abin da za ka rubuta shi. In ba a sami yadda a hadisin Qur'ani ga kunce, a ga kunce ka yi daidai, kai ma ka yi daidai. Tawaru ina da kyau, shine al'adar bayan Allah. Min hisali mutaqi wa bi ila al-ma'ali wa bi ila al-ma'ali yartaqi ko to ai ga gurin kana, ai ka san limamin zawiya ba zai hana Allah. Wato alai sayyidi hafizan Qur'ani bayan Allah ku kasa kunne ku ji. Ina mamakin an ce wannan mutum malami ne idan bayan Allah suna karatu a gunsa. Mu dai malamin mu fi sabilillahi Allah ya saka masa da gidan aljanna.
Amin ya shehi.
Kai ma Allah saka maka.
Amin, har kuma Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin ya shehi.
Amin Alhaji bawan Allah, amin haji bawan Allah. Wato mu a da sai su dinka cewa ku bi iyayenku, ku bi iyayenku, ku sadar da zumunci, a zauna da bayan Allah lafiya, kuma ba rigima a cikin addinin musulunci. Wallahi tallahi malam, wannan zan ba da wata shaida akan Shehu Tijjani. Malam Tijjani ba malami na ba ne, amma ina ƙaunar Shehu Tijjani. Wata rana ina zaune a gurinsa, na je saboda Allah ya kaddara almar'u ma mahabba, mutum yana taro ne yake so ba ma rabo da Shehu Tijjani alfata ainihin zaman da yake da rai. Ina zaune a gunsa alaiwa Allah limamin zawo, wato ka san sarkin sharifai yana karatu a gunsa da Malam Umar Siyaka, duka sun mutu, Allah ji kansu gafarta musu.
Amin.
Sarkin sharifai Allah ya mara rasuwa, Malam Umar Siyaka Allah ya mara rasuwa, Shehu Tijjani Allah ya mara rasuwa. Wanda yake na hudun nasu shine sarkin yaƙin wajen Allah shi Umar ta ambani ne da sauran ni ma kafin su dan ni ma zan tafi. To wa'annan duka Allah ya ji kansu gafarta musu. To amin. Ina zaune, shi sarkin sharifa ya karanta a shafa. Bayan ya gama karanta a shafa, Malam Umar Siyaka sai ɗauko Irshadu Saliki askari ke, shi kuma ina karanta. Menene ko zo ce sai ko yi wata magana, sai shi ma Tijjani masa haka. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, ko a gaban Allah na ba da shi. Sai masa haka, sai haka ya ce shiru. Can jama'a sai ko ce ka kula da abin da yake gaban ka, duk abin da wani zai ba ruwanka, kai dai ka kula da abin da yake gaban ka. Ka gani min husnul islamu mar'i tarku ma la. Kaga yanzu in ya ɗau wannan nasiha shi kenan ya daɗa ba shi ilimi mai ɗumbin yawa, ka zauna lafiya. Haka ne alaihi ma sadiku ko ba haka ba? Eh, to saboda haka ni ma Shehu Umar ta ba akan wannan akida da shi, wallahi duk abin da zaka yi ba ruwana da abin da.
Na'am.
To amma to ai babu Allah a cikin mu. Na ce ai babu Allah a cikin mu, ko akwai Allah ne? Eh, to yanzu abin da Allah yi kai sai ka ce Allah ba zai haka ba?
Ba da ma.
Eh, ai Allah ma kansa ya ga manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man sha'u wallahu min wa huwa to ya ce annabi ma kansa ba zai iya shirya da wanda yake so ba, Allah shine zai shirya da wanda yake so, kuma shine masani daga shiryayyu.
Ko alamin mutadina.
To yanzu kai sai ka zo ka ce za ka iya karambanin ka shirya da mutum. Jama'a kuma kasa kunne mu je karatun ne lokacin tawo mana yake.
Daidai da aka ina can an wata ma cika sallar rana ya ce ko in ma cika ko sai ya nusan.
Sai ya nusan rana ishe.
Eh? In ya nusa rana ya kyau ba da ke za a tsallake rana ya kyau.
Nan muna cin
Ni dai in an kai rana ya kyau din ma aka ce an bauta wala cika ciki na zan yi tam ga muku gaskiya. Wanda ya cika ruwansa, wanda bai cika ba kuma ruwansa.
Mu muna nan a bayan. Muna nan a bayan ka. Muna nan a bayan ka.
Da ya ce ko ya yi da ma'aura ma.
Wallahi. A kutu, a ba shi kutu, a kutu, ba shi kutu, Allah ke ka.
Allahu akbar.
Muna nan a bayan ka. Muna nan, muna nan shehi.
Allahu akbar. Kowa sai kowa da ƙara da kashi yake.
Muna nan sarki yaƙin waliyan Allah. A kutu, a ba shi kutu, Allah ke ka, Allah kara ma lafiya. Allah sa ka ma duniya lafiya dan girman.
Allahu akbar.
Allah sa ka rabu da duniya lafiya. A kutu, a ba shi.
Allahu akbar. Kashin yayi yawa. Kowa kalli kai ke kallo. Ko jama'a.
Allah ga mutuwa.
An gane ko? To idan malami ya aiki da aikin iliminsa a hadisan Qur'ani zai shiga aljanna, Allah ya ba mu. To sai ko masu mulki, idan mai mulki ya ji tsoron Allah, idan mai mulki ya ji tsoron Allah, dan mulki yanki ne na Allah. Kai banda mulki, mulki ne malam wane ne mutum dan uwanka ne bai fi ka komai ba, amma dan an bashi wata ariya wanda kai ba a baka ba. Idan za ka zo ka gan shi, in ma kai ma isassa ne sai ka nemi wani lokaci. Sai ya gaya maka cewa lokaci kaza ka zo, lokaci kaza ɗin nan da za ka zo, in ka zo ba ganin nasa za ka gan shi ba, ba za ka gan shi ba. Amma duk wani abu da za ka yi a kan idon waɗansu mutane kake, saboda kada wani abu ko ka zo da wani mugun abu kada ya zo abin ya zo ya shafe su ma. Su ne wa su ne security. Duk duniya haka ne. Sarkin yaƙin wani alam kuma ya da Allah ce ta sa ban ajiye security ba. Ya kamata ajiye amma ban ajiye ba. Allah shine babban security. Saboda ina zamantakewa da ku da kyau, ba na bata ko a cikin ku. In kuma wani ya ce na bata ma Allah ba shi haƙuri ba shikenan ko ya
Alga wata malam.
ku da ma Rahmanu.
An gama, alga wata malam.
An gama ko? A ni mu da ma Rahmanu. An gama ko? Ni ba irin su ma ji Suleiman. Su suke ajiye yan sanda.
Haka ba.
An gane ko? To saboda haka kaga yake ne na Allah. Tanko Tanko ina son ka gaba na Tanko.
A kutu, a ba shi kutu, Allah ke ka, Allah kara ma lafiya, Allah kara ma san annabi, Allah cikin Alaji, Allah cikin hajiya.
Allahu akbar.
Wanda ya gudo daga Makka.
Ga wato
A kutu, a ba shi kutu, Allah ke ka, Allah saka ma da alheri.
Allahu akbar. Ya gama alai salu alai sai ji wannan ya gama da wannan ya gama sai haƙuri ya nema Allah ko kuwa sai haƙuri ko kuwa. Allahu akbar. Ya cinye kaga albishirin da aka kashe ku ko ku nawa ne ba mai tambaye su. Ta ina tambaye ku yanzu Allah ya kashe mutum ana tambaye sa. Kun taba ganin wanda hukuma ta kashe an tambaye su? Ku ba ni amsa. Aro da yanki ne na Allah. To idan mai mulki ya adalci a cikin mulkinsa nan duniya ije i zauna a cikin alheri a lahira kuma ije Allah ya masa kai ya gidan aljanna. Idan kuwa bai mulki ba, bai adalci ba, inna la shadidul iqab. Allah zai kama shi, domin akwai ran da Allah duk zai tara su ce limanul mulkil yawma lillahi wahidil qahhar. To nan kuma fa ƙarya ta ƙare.
Wal qahir fawqa ibadi.
Ba to ka gani. Rannan ƙarya ta ƙare. In ba kai abu dan Allah ba nan idan ka kuma zai raina fata. To shi kenan bayan wannan kuma sai mu dawo akan masu arziki. Kaga arziki ma yake ne na Allah.
Rawani ne.
Yake ba da aro ga wanda yake so. Idan ka ji kan bayan Allah da shi, ka kyauta bayan Allah, ka je ka samu gidan aljanna. Domin kai su shi dama masu kuɗi ma ba ƙyale su ba. Allah ya ce dan kan mai kuɗi sangarce, sai ce kai mai kuɗi almalu mali, kuɗi kuɗi na ne, ma'ana dukiya dukiya ta ce. Wal jannatu jannati, aljanna aljanna ta ce. Wal ibadi ibadi, bayi bayi na ne, ishtaru jannati bi mali ya ibadi. Ku sai aljanna da dukiya ta ku bayan Allah. Ma'ana kaga in ka ba bayan Allah abu, wata rana idan kana yin alheri garin ba bayan Allah sai ka ba wanda ya fi mahaifanka ma. Da ya ce Allah ya maka albarka shi ke nan sai ka ga Allah ya karɓe ku. Sai ka ga Allah ya karɓe ku. Ga sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallama.
mahaifan manzon Allah, mahaifan sayyidina Rasulullahi arzikin manzon Allah suka ci.
Mahaifan manzan Allah arzikin manzan Allah suka ci.
Allah ta'ala anhuma.
Mahaifan manzan Allah. Dan akwai wani malami da ya nuna mana. Yace fahuma najiya ne min gairi shakki fataratan aw hayata aw huna fa'u. Haka ya faɗa, fahuma najiya ne min gairi shakki fataratan aw hayata aw huna fa'u. Fahuma iyayen manzan Allah najiya ne masu tsira ne min gairi shakki, ba ko kwanto iyayen manzan Allah yan aljanna ne. Ai da ba musulmi ba ne su, amma yanzu yan aljanna ne su. Fahuma najiya ne min gairi shakki. Su iyayen manzan Allah ba hakika masu abubuwan tsira ne, fataratan a halin fatara ne aka ba su aljanna au hayatu, ko kuma a halin rayuwar manzan Allah ne au huna ba, ko addinin Annabi Ibrahim ne. Ba makawa dai mahaifan manzan Allah yan aljanna.
Fa ahya ummuhu wa kaza abahu.
Abahu abahu.
Li imanin bihi falalan latifa. Fasallim fal qadir bi za qadir.
To ka gani.
Allah saka.
Fasallim, mun sallama ai, fal qadiru mai iko bi za qadiru, mai iko ne ga wannan. Wuri ya cike, kai kuma da suke al'ada yan uwanka ka zauna, duk sun zo ba sa taka bayan Allah.
Na'am.
An fahimce mu ko jama'u? To shi kenan. Haba na yi ba mutumin da na faɗa shi ma, Isu Nabahani. Isu Nabahani wanda jiya na gaya muku, da nake sa kwat da turoza da lakta nake cewa man tashabbaha bi qaumin fahuwa minhum. Wata rana in Allah ya yarda in mun tafi Bairuta sai na nuna muku kabarin Isu Nabahani. Kaga da idin ka cewa da ya ce fa mata qaubi hali bi fulkin zibu halin ka annahu hauja'u. Sai ka ji za ka ga wannan. Fa mata qaubi hali bi fulkin zibu halin ka annahu hauja'u. Wannan malami da ilimi yake mana. Subhanallahi. Idan ana karanta, ai malam, in Allah ya yarda ya kamata ku yi ƙoƙari Rabi'u bayan sallah ku zo mu koma dai zan sa dai mu haddace ɗaya ba. Ai shi sa kaga shi ma Nasir kamar zaman da yake dare almajiransa ma sa da haddace Ɗaibatul Gara. Ai Ɗaibatul Gara ana karanta ta kowaye kai sai hankalin ka tashi. Kuma tana da tsaurin karatu ne, da masu tsofaffin malamai. Shi sa ai na ƙanana suke kauce mata. Karatu ke na gwaninta.
Ga kana kanan nan.
Ga kana kana ba? Ai ba magana malam, ai ba magana. Ai duk laifin ka ne. Duk laifin ka ne. Ga lokacin maulidi a zo a dinga faman tashi su wallahi.
Za a yi ƙwarai kuwa, insha Allah.
Wallahi Alai Sai bayan Allah ne, duk abin da suke ba yanzu za ka je Baro wannan kogin da yake faɗa Alai Sai, ga wannan bawan Allah, wannan mai jan bakin naku da shi wata rana da mutum ba an ne suna jewa. Da muka ta wannan Buhari Buhari ɗin na Ibrahim, da muka yi abun nan sai ko ita wasu kamar za mu faɗa ciki, har malam mai ƙaura sai dinka la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shikenan suka dinka duka bansu, idan ka sama, idan ka sama, ko duk ruwa, duk jirgin zai tashi ya zo na ruwa. Wata rana Allah ya kama za mu gani Isu Nabahani ya yi ƙoƙari. To saboda haka wanda ya aiki, idan ka yi abu dan Allah da dukiyarka, ka je ka shiga gidan aljanna. In ko baka yi ba dan Allah, ka je Allah ya kona ka. Shi sa hadisin manzo Allah ya nuna mutum uku su ne farkon da Allah zai kona, da malamai, da masu mulki, da masu arziki. Wanda duk bai abu dan Allah ba wannan, to dama mukulli biyu aka baka, an baka na an ce ga na aljanna, sai kuma a ce ga na wuta ne. To kuma wanda ya rage ruwanka, wa man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna. Shikenan wannan ya rage ruwa. An gane ko? Amin da ma'ur Rahman, amin da ma'ur Rahman, amin da ma'ur Rahman, amin, amin. An gane iz akhadna mithaqa bani Isra'ila.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce lokacin da ka tuna ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muka riki wato misalin alƙawarin bani Isra'ila a ina ga filan ta zarafi a gurin ku kai na Ibrahim fi Taurata, a cikin Attaura. Wa qulna, muka faɗa a cikin Attaura aka ce la ta'buduna, kar ku bauta kowa. An karanta wannan wato da mai ƴaƴa biyu a sama kenan bai tayi fita. La ta'buduna, kar ku bauta kowa illa Allah, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. Wal ya'u, ko kuma an karanta wannan da mai ƴaƴa biyu a ƙasa, la ya'buduna illa Allah. Kada mutum, shi wannan lamirin ya zama na mutum, kada kowa ya bauta kowa illa Allah, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. Habarin wannan labari ne bi ma'ana nahi, mai ma'ana hani. Wa qul, an yi karatu la ta'budu illa Allah, kar ku bauta kowa sai dai Allah. Kuma gashi nan malami su ma menene?
وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Je ka malami su. Ya kai ne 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 ne, Alai Sani.
Alai Sani, Alai Sani, Allahu akbar. To jama'a, kun ji. Mun tsoron Allah.
Bayan an ce bauta wa Allah kuma.
Ai shi ne, ai a saurare ni to hadisin Qur'ani. Haka yake a jawan Allah. Ai ina so in ji muryarka, domin na ji muryarka ma a cikin wani kasa kuma na yi muna. Bayan fa an ce a bauta Allah shine isa mubalaga. To kun ji Alai Saidu. Hadisan Qur'ani ku kasa kunne ku je, kun san dai a wata aya kun karanta, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi ko wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u innahu huwa ghafurur rahim. To kuma kaga gashi a nan da kansa ya ce bai kar a bauta wa kowa sai shi ko? To kaga sai ka wawa adabu saboda girman uwa da uba. Saboda girman uwa da uba, haba malam, tir da ɗan da bai bi uwarsa da ubansa ba. Ɗan da bai bi uwarsa da ubansa ba a cikin hasara yake duniya da lahira. Idan kuma wani bai maka nasiya cewa ka bi mahaifanka ba, shi kuma ya cuce ka wallahi. Ba masoyinka ba ne. Duk mutumin da zaka bata iyayenka, bai kiran ka ya ce kai ka ji tsoron Allah ba, wallahi ka ji tsoron Allah, ka je ka nemi gafara, wallahi wannan mutumin ya cuce ka. Wallahi ya cuce ka. Shi ma dama ɗan banza ne wannan mutum. Eh, ai shi ma ba mutumin arziki ba ne. Ko na arziki ne? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da shi ya san darajar iyayensa, ai zai nuna ka san girman iyayenka. Ko ba kai ke ba jama'u? To gashi dai ka ga malam, ka duba Allah fa cewa kar a bauta kowa sai shi, amma da kansa ya kawo wa adabi sai ce wa bil walid, ai ma'ana ahsinu, ku kyautata bil walidaini ga uwa da uba.
Shikenan ma.
Uwa da uba, to kaji a cikin Alƙur'ani ita kenan aya ƙwaya ɗaya.
Ya ce a bi shi, a bi iyaye.
Kun gane ko? Ya tahziri. A bi Allah, mun bi Allah ko mu bi iyayen.
Amma ko ce ya ce a bi shi, a bi annabi.
A bi annabi, a ɗiwa Allah, a ɗiwa Rasula ba. To wannan kuma aka ce a bi shi, saboda matsayin iyaye. Ai suna da matsayin malam. Suna da matsayi musamman a wannan zamani. Idan mahaifiyarka ta samu ciki, wata kafin cikin ya zauna, za ta ce cikinta ina ciwo. Kullum mahaifin nan naka ina cikin ɗaukanta su tafi asibiti. Ga tashin hankalin kuɗi yanzu da ya zama tashin hankali, wani sai yini bai riƙe naira 20 a hannunsa ba. A wannan ƙarnin namu haka muke. Wani ba shi ma da abin hawa, haka zai bawan Allah za su tafi a ƙasa, su je su yini a rana su dawo. Bayan wannan aka zo ana nan dai, ana nan, ana nan, kuma ko a ce ciki ta ce kumallo take ji, ko kuma ta ce ciwon ƙirji take ji. Duk wannan fa sababin ciwon, duk sababin ciwon nan fa naka ne. Sa'an nan Allah ya zo ya zaunar da abun. Bayan Allah ya zo ya zaunar mata da cikin nan, cikin ya zauna, ta dinga ɗaukan ka kenan tana kokawa da kai har zuwa wata 9. Ta zauna, idan kyakkyawa ce ita, in kyakkyawa ce ita, duk da mace ta kai da kyau, idan tana da ciki sai kaga ta zama mummuna. Kuma idan za ta iya fita a guje, idan cikin ne ya zama tulu ba za ta iya gudu ba. Duk saboda sababinka. Shi ko mahaifin nan naka ina kaiwa da kawa, musamman in mai imani ne a yanzu, kuma matar in mai biyayya ce, domin in mace tana da biyayya mijinta hankalinsa ina kanta. Idan mace tana yin biyayya mijinta hankalinsa ina kanta. Idan da iyayensa lafiya, wannan ne nasihar da zan muku kenan wallahi. Amin jama'ar Rahman. Wannan nasihar da zan mana kenan wallahi. Saboda iyaye ku mu tsaya mu kula. Mu kula dan Allah dan Annabi da tausayi. Mahaifinka da tausayi dan Allah dan Annabi. Wata 9 nan fa ɗawainiya take da kai. Sa'an nan ta zo ta haife ka. Bayan ta zo ta haife ka ɗin nan, wallahi malam da ka faɗo jini ne fa yake zuba daga jikinta, amma ita baiwar Allah hankalinta yana kanka. Haba malam, dan baka da imani. Jini ne fa yake zuba amma ita hankalinta yana kanka. Sa'an nan shi kuma wanda za a kawo shagwaba a kawo masa. Shi kuma in mai biyayya ce, me muka samu ne? In mace a ce mace, in namiji a ce namiji. Sannan a ce to Allah ya raya. Kuma daga nan ta ɗau ɗawainiyar wanka a kanka, a garin wankan nan nasu hikima ce ta Allah, ina da musu da lafiya. Da kunun kanwan nan duk ina da musu saboda jinin ta ya zuba. Ta zo garin wankan nan sai ta ƙone. Haba malam, dan baka, wallahi in baka bi ta ba da ka wannan gara wannan ƙonewa ita rahama ne, kai ko sai ta ka shiga wutar jahannama, wutar da ba za ka fita ba. Wutar da ba za ka fita ba.
Mai suna Alhaji, ai sai ka shigo, ai ku fasa Alhaji Audu Dogon. Ai ba za mu yadda ba. Kaga, ai in ba za ka shigo mun da ba, ran da aka zo saukan ku ba zan zo wani ma. Sai in ki zuwa. Dama na samu risala yau. Ku fasa masa na hafizin Qur'ani, yawa Alhaji Hassan. A, dan Allah na da ba ku can. Dan Allah Alhaji ka zauna.
Wajen gwamnati.
Ciki ya dawo kansa. Eh, ciki ya dawo, eh, kyau na ya, ciki ya dawo kansa ba. Eh, a ba Tanko bai, wani ba Allah ne wani masoyin kuma ai. Wai, shi ma ko?
shi Ai, shi ne ai.
Sarki hikima ko? Ai, Tanko nawa. Eh, to. Eh, to, ai, to, ai, Tanko ne ban yi tafsiri ba. A gashi can mun Allah ne ba. An gane ko? Ciki fa ya dawo kansa. Yan Alai Saidu, ya aje nan Alai Saidu, aje nan, aje nan Alai Saidu. Allah, mu ji tsoron Allah ne. Kuma Allah ya zo ya raya ka. In Allah ya zo ya raya ka Alai Saidu, anya ma ya fannan naka, da can idan ka a rufe yake ba kamar kadangare, baka ga komai ba, kuma ka soma buɗe idan, baka san da kake ba. Uwan nan taka tana lulluɓe ka a cikin tsumman ta, baiwar Allah. Ita zanin ma da aka kawo mata ta ɗaura, ita kai take sawa. Ka dinga kuma daga nan Alai Sa'idu, ka zo ka dinga kana cikin mayafi, ka dinga girgida kai, kana tashi, kana ƙoƙarin kamar za ka tura mayafin, kana ɗaga kanka kamar jangwal gwanda, jangwal gwanda. Daga nan kuma ka zo ka dinga neman ka tashi ka koma ka zauna, ka tashi ka koma ka zauna. Daga nan kuma ka soma neman ka tashi. Ita kuma baiwar Allah har wani shagwaba suke suna kawo ɗan abin da za a kare ka dan kar ka faɗi. Daga nan kuma a zo a rinƙa koya maka zama, har gumba suke sawa domin sadaka tana da amfani. Sadaka tana da amfani. Irhama mautakum bi sadaqati. Akwai hadisi ma da ya faɗa. Hafizan Qur'ani, ku ba da hankalin ku. Sa'in nan daga nan, mahaifiyar nan taka tana dai godanka har ka dinga tasowa. In ka taso, ka ɗan soma girma, sai ka gani wane ne tun kana rarrafe, ka fito daga ɗakinta ka koma, ka fito daga ɗakinta ka koma, har kuma ka dinga gane ita ce mahaifiyarka, har ka zo kuma ka san mahaifinka, kafin kuma ka saba da bayan Allah, domin wani yaron kiwa ce shi kafin ya saba da bayan Allah. In ba uba da uba, duk wannan hikima ce ta Allah. Allah ina nuna mana kare mu bi iyayenmu. Jama'a, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu tsoron Allah. Wannan fa amfanin karatun kenan. Shi yasa wannan wata yake da albarka. Shi yasa duk watanni, duk wata yana da albarka, kowane wata yana da albarka, ba watan da ba shi da albarka. Amma ba kamar wata guda biyu. Watan Maulidin Manzon Allah da watan azumi. Saboda watan Maulidin Manzon Allah ma bayan Allah suna ba da gudunmuwa, suna zuwa su farfaɗi surorin Manzon Allah. In dai an nemo malamai, haka wannan watan, wayansu karanta Ashafa, wayansu Markandi, wayansu tafsirin Qur'ani. Duk abin da ka zo ka saurara, wallahi ko malami ne kai, in ka je wajen tafsirin Alqur'ani, wallahi in dai ba girman kai za ka yi ba, sai ka ji wata kalma wanda wannan malamin ya faɗa abin da kai baka sani ba. In kuma da ka sani ka manta, to sai zama al-hikmatu dalatul mu'mini aina ma wajadaha akhadhaha. Ga haka tafsiri yake. To saboda haka jama'a, mahaifin nan naka suka gama ɗawainiyarka, ka zo ka kai shekara 2, daga shekara 2 ka zo Allah ya iraya ka, suka ɗauke ka suka sa ka a makaranta, su ne cinka, su ne shanka, su ne komai, har ka kai isar yadda ba ruwansu da kai, shine nawa? Shekara 18 a wajen Imamu na Maliku. Idan ba yanzu yaro shekara 18 to ya zama balagagge a wajen Imamu na Maliku. Abu Hanifata kuwa da Shafi'i su kuma shekara 15 ne. Yarinya ko bidami da jini. In kun duba cikin mai ɗan ashi za ku gani. Eh, bidamin da in an duba, ai mai ma da sun mana fai, duk wacce ta isa jini, ai dole sai ka ga wannan mama, sarkin san mama.
A ba shi Allah ke Ƙara ma lafiya.
Amin.
Ai ba shi yake ba.
An gane ko? To saboda haka ku gane jama'u, amin jama'u Rahman, Alai Saidu, a gane Alai Saidu.
Ai kyau.
Haji bawan Allah, haji bawan Allah.
Ashe ka gano malamin?
Bidan, wannan, subhanallah. Ma sani, subhanallah. Allah ya sauke.
Ba shi Allah ke ka.
An gane ko? To shikenan jama'u. Aka to kan mahaifan. To Yanzu ba ma mahaifanmu ba. Ya kamata da Allah da Annabi a kyauta iyaye waɗanda na suka mutu. Ga abin da za a dinga yi addu'a. To shikenan, wabil dan aliya a dinga duba fa da kyau. Wabil walidaini ihsanan, kuma abu uwa da uba ai bi ran shine bi wa zul qurba. To alai sai an kuma zuwa kuma ga wata wannan kuma to an tashi daga wannan kuma an dawo kan zumunci kuma. To an dawo kan zumunci kuma nan an gama uwa da uba, an kuma ana wasa da shi, an dawo kuma kan zumunci kuma. To an dawo kan zumunci.
Daga nan sai
Daga nan sai Annabi ya ce man wasala ni wasala kullah, man wasala ni wasala kullah, man wasala ni wasala kullah, man qada ni qada kullah, man qada ni qada kullah, man qada ni qada. Zaman da Allah ya yanko daga cikin rahamaniyarsa shine rahimu, ita ce zumunta. Sai sahabbai abin ya daure musu kai, suka ce ya Rasulullah, menene yake cewa man wasala ni wasala kullah? Sai ya ce zumunci. Duk wanda ya sadar da zumunci Allah ya bashi gidan aljanna. Duk wanda ya sadar da zumunci Allah ya bashi gidan aljanna. Duk wanda ya sadar da zumunci Allah ya bashi gidan aljanna. Duk wanda ya yanke zumunci Allah ya jefa shi a gidan wuta. Duk wanda ya yanke zumunci Allah ya jefa shi a gidan wuta. Duk wanda ya yanke zumunci Allah ya jefa shi a gidan wuta. To yanzu malam, mutumin ma da bai ce ku zumunci ba, shi ma halakakke ne. Kuma abin da ya karanci ma kenan, domin zumunci ba a yin sa yanzu illa kalilan, sai kaɗan ne masu yin sa. Zumuncin nan da to gashi dai Allah da kansa ya faɗa shi ma wawul adaba ne wa zul qurba, da ma'abota zumunci, da ma'abota zumunci. Wata rana a maganar mu ta ɗazu, akwai wata kissa da na tuno muku. Akwai wani sahabi, sahabi jama'a, ku duba sahabi, ba irin mu ba, komai darajarka, komai ɗaukakarka, kowa ya kai baka kai sabon manzon Allah ba. Annabawa kun su ne gaba da sabon annabi, amma in ba annabawa ba kowa ya kai sabon annabi gaba suke da kai. In kuɗi ne da kai, akwai wanda ya fi ka kuɗi. Idan kyauta ne da kai, akwai wanda ya fi ka kyauta. Idan ƙarfi ne da kai, akwai wanda ya fi ka ƙarfi. In kuɗi ne da kai, akwai Sayyidina Usman bin Affan, wanda laftu 400 ne izo, laftu 400 duk dukiya ce a ciki. Wanda izo ya yi imani da manzan Allah, da ya zo sai ya ce da mutumin, na baka wannan saboda manzan Allah. Kuma Sayyidina Abubakar ya ebi dukiyarsa huɗu ina bawa saboda girman zatin Allah. Kai a cikin mu nan wani zai iya haka, komai kyautarka baki ɗaya i zauna haka, i zauna haka. Kuma in ƙarfi ne da kai baka kai Sayyidina Ali ba, komai ƙarfinka baka kai Sayyidina Ali ba. To izo sai to ga Umar Faruku shi ma bainal haqqi wal batil. Shi da ma ai ba ruwan Sayyidina Umaru. Ka san zaman da manzo Allah ya kaura ya tafi daga Makka ya tafi Madina, duk wayansu wanda suke son manzo Allah zara jiki suke su gudu, sai a ɓoye suke fita. Amma shi sai je ɗauko takobi, jini shige na shige, ya ɗauko riga aka saba ta, ya zo cikin kafirai ya ce kai arnan banza, arnan banza, sai da ya musu makirari, arnan banza, arnan banza. To ga mu fa za mu tafi gurin Sayyidina Rasulullahi, inda mai son uwarsa ke wabinsa ko matarsa zama armiyarta, to in biyo ni dan uwata. Kowa sai kansa.
Allah kiyaye ka.
Haka yake na sai haka yake.
Allah saka da. Allah kiyaye
ka. Kaga ga Sayyidina Umaru. To ya kamata jama'a mu kula. To wannan sahabi zo ce da manzon Allah, akwai mahaifiyata ta girma, ta tsufa tuku-tuku, in ta yi fitsari ni nake kaza, in ta yi kaza ni nake kaza. Shi ma saboda girman abu sai zo ce ya Rasulullah, yanzu ko na rama mata. Sai Annabi ya murmushi. Ka san dariyar annaba murmushi. Sai ce to shi kenan, a cikin abu dubunnai kayi abu ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani. Sai ai abu kaza da kai ka auna duk abin da kai ai ta fara yi maka. Sai dai wannan abun kuma Allah zai baka gidan aljanna da shi. Haka yake. In dai an bauta, in dai an kyauta iyayen, shikenan. Ai su albishinka ba wani abu ne kyauta musu, kai abin da ransu yake so. Kai ma dan halal ne, abin duk da kaga zai bata iyayenka sai ka kauce masa. Kamar mace ce in saliha ce, da mace abin da zai bata mijinta to ba za ta yi ba. Idan kuma har kuskure ya zo Ta yi za ta ce ala baka haƙuri ka yafe ni saboda girman zatin Allah. To idan yar halarce ba za ta ƙare abu ba, ba za ta ƙare abu ba. To shi sa ya kamata jama'a ku mu tsoron Allah. Alƙiyama nan fa akwai ta, kuma kowa san dai za mu mutu. In kun duba ina iyayenmu sun mutu, ina abokan arzikanmu sun mutu, ina maƙotanmu sun rasu, ina ƴaƴanmu sun rasu, ina ƙannanmu sun rasu, ina ƴan uwanmu sun rasu, ina abokanmu sun rasu. To duk wanda suka rasu nan kowa a cikin mu nan kwanan sai kare, dole sai mun mutu. Sai dai kuma su da suka mutu Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Na ce to daga ina? Sai ce ala gafarta malam. Ya mamaki na ce, sai ce ala gafarta malam, ni mata aure ce na bugo maka waya. Na ce to yaya? Sai ta ce ala gafarta malam, na haihu ne, na haihu, amma da na haihu to ban sani ba zan dinka na niƙan mijina ne ko ba zan na niƙe shi ba, don kada in je in masa abin da zan ɗau alhaki ko kuma hankalin sai tayi ko kuma ne shiga cikin masifa. Na rantse da girman Muhammadu Rasulullahi ka take, na rantse da sarkin da ya shirya mana ina. Ka ji yar aljanna malam, yanzu irin wannan ba su ake so ba, billahi allazi la ilaha illa huwa malam. Sai na ce to ai shi mijin naki ba almaji ba ne, ai shi abin da shari'a ta faɗa fa za ka ɗan damu nifasi walau fi yawmin wuladati igita salat wa sallat wa ya fi jawo ya.
Kara maka Allah. Allah kiyaye ka.
Na ce to idan ko da ran da kika haihu ne jinin ke zo i ɗauke, kya iya wanka ki yi sallah, mijin ki ya iya amfani da ke ya ga zai iya wannan ƙanin. Ta ce to malam Allah ya saka maka da alheri, sai ta aje. Billahi allazi alaihi sa'idu ka ji wata salihai yarinya. Amin gudu ma'aura.
Amin.
Na rasa yadda ake ta samu tarhona. Ni ban san ta ba wallahi tallahi ba, gashi na ga muku wallahi ban san ta ba.
Bai wallah.
Baiwar Allah gaske da ta ja kan nan da na ga magana mata aka ce to Allah ya saka maka da alheri. Yanzu to wannan yanzu malam mijin wannan ba dole so ta ba, ba dole mijin ta so ta ba.
Tana gudun ɓacin ransa.
Tana gudun bacin ransa. To ai da albishirin ka alai ba Allah yanzu in ta bata malam shi kuma ya masa nata, ai na ta ba zai kyau ba. Duk matar da ka sani ko dan da ƙone kai yau in ka kore ta daga gidanka ta shiga uku, domin ba ubanta ba ne yake baka abinci. Dan abinci kake a gidanka ko da kake abincin wannan yake ka maka. To saboda haka ai dole ta baka haƙƙinka. Saboda haka ya kamata a kiyaye iyaye da iyaye yara a kula a bi iyaye, matan aure su kula su mazan su. To mu je malami su mu je wa mai kuna to wala tami da kuma zuba hannu. To ga ma wani tashi hankali, marayu kenan. To su ma marayu yanzu haka waɗansu bayan Allah kuma an mutu an bar dukiya ƙoƙari ake a danne bayan Allah. To ga wani bala'i ma marayu.
Ana yi.
To eh to amma in ka riƙe kai ma za ka tafi kuma ka shiga inna ma yakuluna ya
Ana yi wallahi.
Riba.
dama ko jamun Qur'ani jama'a, inna ma yakuluna ya tami ko zulma inna ma yakuluna fi butunihim nara fa sayaslawna sa'ira.
Itami zulman. Innama yakunu naran. Na'am.
Duk wanda ya ci dukiyar maraya, ai maraya ta shi hankali. Ko kar ka kuskura ka ko da dan dan uwanka ne kar ka taba, kar ka taba, saboda ka samu ka zauna lafiya, saboda ka samu ka zauna lafiya, ko kar ka taba. To amma yanzu ka ga saboda rashin imanin ƙoƙari ake a cewa za a riƙe abin, to ka riƙe kai ba za ka mutu ba. Kai inna lillahi wa ilaihi sai wani ina zuwa. Wai dan Allah jama'a ni me yasa nake tunanin mutuwa ne ko dan ni ina tare da ku bayan Allah ne? Jama'a ku bani amsa dan Allah.
Imani.
Ko imani ko
Ilimi ne ja imani ya shiga.
ni da wallahi kullun tsoron mutuwa nake ji mai sura
Karatu aka yi imani ya shiga.
kullun tsoron mutuwa nake ji.
Su kan kamar suke so su.
Imani ne wallahi.
Wallahi akwai su, wallahi gaskiya faɗa mana. Wallahi akwai su.
Eh a ko ya sa akwai su mana. Ko a sani ma malam. To kai malam na ai kaga mutuwa fa aka yi aka ban mutumin nan. Kai ma ba za ka mutu, duk wanda ba zai mutu ba shi.
Wallahi ba da ƙwarai ko wallahi.
Kowa a nan zai mutu. Ka yi ƙoƙari ka rabu da duniya lafiya dan kai ma a taimaka maka.
Saboda ba su da kaurin imani, su ba ruwansu.
Ke shi ne
Wallahi akwai.
mutum je a ci wuta barbal inda za a nemi abin kai ko baka da abin. Allah ya kiyaye mu.
Amin shek.
Ba hannu ko Zuba hannu, Allahu akbar. Bayan Allah ƴan uwana.
Allah Allah ba ni.
Eh, shine ba utiyo mun kenan, wanda an yi abincin yau na gobe kuma ake sauraro a gida. To yanzu ma nan banda rashin imani, in kun duba Allah, mata arziki ba dole mace ta tafi mijinta bai ta ma. Wani fa in yi abincin yau ƙoƙari, wani fa da yunwa yake yi ne fa. Ya wuce fa ne ya kawo gidansa, kai kuma da ba za ka taimaka masa ba. Ba don Allah da muka zo Muzdalifa, duk muna jin yunwa ba, dare yayi muna jin yunwa, mun to a ƙasa. Shikenan sai ga wayansu Larabawa irin Pakistan ɗin nan sun dafa abu shinkafa da kasan da nama rago da yake nama hadaya nan zuba wake. Sun zai mai ƙwannan Tanko ya hau kan shinkafa gaban ka Tanko. Kaga muka zo da ni su Garba Eji, ina ga muku gaskiya, yanzu mun je za ka je ga muku. Muka zo da ni da su, muka ce siyar mana, suka ce su ba na siyarwa ba ne. Muka yi, muka yi, muka yi, na ce kai. Shikenan sai aka haƙura, sai muka koma. Muka je, muka zauna, aka yi shimfiɗa, sai na taya na ce su, na ce sai na ba ko Garba Eji ne ko Alhaji Abu Ɗan ne, sai na ba wani mayafi na. Ice ya ne na ko da ɗaura tukun, na ce kai, ni ba na ga abinci. Ni yunwa, saboda yunwa nake ji. Billahi zai haka na ga mala. Na ce ni ba na ga abinci. Ije a ina, na ce ku zo mu je, sai na taya na tafi. Da na je na tawala, Allah ya taimaki shehin naku. Kamar addu'a ne musu, Allah ya tsare mun hannun su tukuna. Dan suna da yawa, Allah ya tsare mun su. Na samu shinkafan nan na tsallaka na dinka ci, na dinka ci. Ka san ni ban fiye san nama ba. Na dinka tura shinkafan nan, na dinka tura shinkafan nan, sai da na koshi tukuna. Na bayan na koshi na kai hani'a, na tafi kan nama, sai ko suka taho guri na. Ishi haza, ishi haza tukururu, haza majnun. Na ce wallahi ana lastu tukururu, ana lastu majnun.
أدف الجمل.
Izuwa cewa shi an yaɗa bi na tattare.
على الجملة.
A bisa jimla. Zai kyau ɗan aliya.
لا تعبدون.
Ye?
جملة لا تعبدون.
Shi ne jimla wata misalin kan kuma wuta a kowa.
وأتى بحق الوالدين.
Sai ya zo da haƙƙin mahaifa uwa da uba.
عقب حق الله.
Wato a birbishin hukuma wata abin da yin wata misalin haƙƙin Allah.
إشارة.
To kaga akwai nuni.
إلى أنه آخذ الحقوق.
Izuwa cewa shi shine ƙarshen haƙuƙuna.
بعد عبادة الله.
Bayan bautawa Allah ta'ala.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya ce,
أن اشكروا لي.
To ku gode mun ni kaina.
ولوالديك.
Kuma ka gode wa uwarka da ubanka.
فإنهما السبب في وجود الشخص.
Domin wata misalin su ne sababin nan na samun jiki.
نعم. ويجب برهما.
Wata bin su ko ya zama wajibi.
ولو كانا كافرين.
Ko da sun zama kafirai ne. In mahaifanka ko da kafirai ne. Sai dai in kai musulmin ne suka ce kai kafirci ba za ka yi ba, amma ka ɗauke su ko da gidan giya ne, ka ɗauke su ka kai, dole ka ɗauke su ka kai su. Shikenan, amma ba za ka sha giyar ba. Suka haɗu ma da aiko kawar abin da Allah zai ba su, za su ci abinci ake yi. To mu je mu ji.
ومتى افترقا.
Kuma ko yaushe suka rarraba.
اجتمعا.
Sai kaga sun kuma tattara.
انتهى.
In ta tike, barakallahu fina wa fikum. Lokacin tashin yayi ne?
Ya kamata.
To wai Sai sallah da Qur'ani.
Sai sallah.
Amin, amin. To ai ma sa na bacci kyau. Wai har ko sumun yau maka shiga ne. Ko da kayan nan anya ko Eh, to ai ina da amfani.
Ai bayanan ake yi ne.
Ai yanzu baka ji na gaya maka ba. Ina da amfani ma yanzu wannan abun Allah ya amfane mu da abun duniya mu da lahira alai sai ai Allah ya saka ma da alheri kai ma wallahi alheri ba Allah. Allah ya kama da gaskiya. Kuma shine daidai din ma ai. Shine daidai. To.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa man salla lailata rabi'ata wal 20.
To kun ji jama'a. Wannan mutum. Yanzu yau kun ji in mun kai azumin nan namu 23. Gobe za mu tashi da na 24. A ne mutum albaqa'u lillah. Da wama sai Allah. A ne mutum Allah ya karɓa mana.
Amin.
To.
Arba'a raka'atin.
Raka'a huɗu yau ake, kamar jiya kenan. Eh, jiya ma huɗu muka yi.
Yaqra'u fi kulli raka'atin.
Kun ji mutum zai karanta cikin kowace raka'a.
Bi fatihatil kitabi.
Fatiha kafa ɗaya, Fatiha kafa ɗaya. Jama'a ku kiyaye. In mutum ya tsaya iraya dare ba laifi ba ne. Amma wannan sallar da kake gani, idan ka zo kai tarawihi ashan, idan ka zo kai ashan, idan kuma kai wannan mata ishe ka, ba sai ka yi yanzu yau shi zan iya bin ka wannan sallah raka'a 100. A cikin fiqihu abin da suka rubuta Raka 20 aka ce asham. A cikin fikihu duk mafiƙiyai masu furuwa abin da suka ce kenan raka 20, duk da shafa'i da wuturi 23. Umar dan Abdul Aziz ya kurwa lahu raka irin kaba shida.
والمعوذتين ست مرات.
To ka ji falaki da nasu ma sita sita, guda shida shida.
آتاه الله كتابه بيمينه.
Wane mutum, shi ma Allah zai bashi littafin sa hannun dama.
ويحاسبه حسابا يسيرا.
Kuma za a yi wa mutum hisabi. Ka ji jiya ba sallar da muka yi da inna an zana wani da abin nan kai da wannan a da a da sauran da sannan mutum Da kuma azumin sa.
وصيامه. ووفقه بليلة القدر.
Kuma za a dace da shi a dalar qadar. Duk daren nan da ake cewa 27 na ƙarshe, in Allah ya da a yau sai ka kaga. Da Malam Musa na makarantar nan liman, da kana Abdullahi Wase, da Muhammad Muhammad, da Alhaji Uba Edo Namu, da Alhaji Uba Dogo na Dausayi, da Hajiya ya ta.
من قول بلا عمل
لقد نزلت به نزل الذي أمرتك خيرا لكن ما كفرت به. Ina zuwa, ina zuwa.